Topic ɗinmu shine shafa kan wannan dattijo game da hawan ƙawara da ya yi ma ilimi. Wannan dattijon zan ɗan shafa kan shi saboda hawan ƙawara da wannan dattijo yi ma ilimi, shi sa nake so in ɗan shafa kan shi, in ɗan sassaita shi, saboda na lura Wahabiyawa da ƙananansu da manyansu ba su da tunani, ba su da ilimi, kuma ƙwaƙwalwarsu irin ta kifi ne. To shi sa wannan dattijon zan ɗan shafa kan shi saboda hawan ƙawara da ya yi wa ilimi, domin ya yi wa ilimi hawan ƙawara. To dalili kenan da yasa nake so in ɗan shafa kan shi, in ɗan sassaita shi, domin ina tunanin akwai balidanci da son zuciya irin na Wahabiyawa, tunda su ba sa karatu, su jahilai, almajiransu jahilai. Yanzu wannan dattijo bari ku ji irin jahilcin da ya bari sanya muku ku ji.
Kawai wani ne ya sha kunu na tsamiya a karkaranmu, ƙasar Dirim. Kawai da ya sha kunun tsamiya da azumi, da ya kwanta ya mawalki, ya ce wai wai, da ya tashi ya ce wai ya ga annabi a cikin mawalkin shi daren 27 ga watan azumi. Kuma manzon Allah da ya zo sun yi magana, ya ce mashi nan yammacin garin nan, garin wa yammacin da magaran ne fa, kuma ƙauye ƙauye ne. To wai nan yammacin ya ce ma mutumin kaje da sahi akwai inda na tsaya na durƙusa taguwa ta bisa wani dutse yana nan daidai wuri kaza, nan na yi alwala na yi sallah, za ka ga sauna da san taguwa ta. Wai mutumin da sahi taho da yara aka zo aka ce eh gasan nan, gasan nan, gasan nan.
To alhamdulillah yan uwa, wannan zai tabbatar da cewa wannan mutumi da ƙiƙi ne, jahili ne, kuma baya karatu. Inda yana karatu wallahi ba zai irinka musu ga abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ba. Zan ɗaga muku wani littafi da kuke gani gashi, sunan littafin Hayatus Sahaba, wanda wannan littafin sunan shi Al'allamatu Muhammad Yusuf Alkandahuli. Shi wannan Muhammad Yusuf Alkandahuli wani babban shehun malami ne wanda aka haife shi a ƙasar India, wanda yawancin littattafansa ana buga su a Lebanon, sannan ana buga su a Beirut, yawancin littattafansa. Kuma wannan malami ne ba ɗan Shi'a ba ne, malami ne Sunni. To idan ya duba cikin wannan littafi zai ga yadda wannan malami ya kawo hadisan ganin annabi a cikin mafarki, har annabi ya ba da saƙo kuma a aikata saƙon. A mafarki ake ganin, kuma su waye suka ga annabin a mafarki? Su ne sahabbai. To ya tabbatar da cewa shi su wa'annan Wahabiyawan jahilai ne. Muna gaya muku wallahi jahilai ne, ba sa karatu. Inda yana karatu bai kamata dan wani a garin su da magaran ya yi mafarki da annabi, kuma annabi ya ce mai je ka duba wuri kaza, na sauka a taguwata. Shin annabi Muhammadu ba an aiko shi ba ne? Wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nazira. Allah ya ce ba mu aiko ka ba ya Rasulullahi sai dan ka zama mai gargaɗi ga mutanen duniya gabaki ɗaya. Shi annabi manzo ne na alam gabaki ɗaya. In an ce al'alamu kullu masu walla, duk abin da ba Allah ba annabi manzo ne ga wannan abu. To ba abin mamaki ba ne idan aka ce sai na Rasulullahi ya daga inda rana ta bullo zuwa ga inda rana ta faɗi, in aka ce manzon Allah ya taka wannan wurin ba abin mamaki ba ne. Eh, saboda Allah ya gaya mana yayi tafiyan Isra'i da shi ma, subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjidil harami ila al-masjidil aqsa allazi barakna hawlahu lunuriyahu min ayatina. To saboda haka wannan yana tabbatar da wa'annan tsofaffin wallahi ƙuruciya ta yi gardama, shi yasa tsufa ba take yin gardama. Sai ga wannan tsohon ya zo an bashi kwangila ya ta surutu ba aya ba hadisi. Yanzu menene aibin mutumin da ya ce ya mafarki da manzon Allah? Kun gani da suna ƙaryata ana ganin manzon Allah ido da ido, yanzu saboda ƙiyayyar Wahabiya sun dawo sun fara ƙaryata mafarkin ma. Bayan annabi ya ce man ra'ani fil manami fa sayarani fil yaqaza wala yatamassalu shaytanu bi. Annabi ya ce wanda ya ganni a cikin bacci da sannan zai ganni ido ido, shaytan baya kama da ni. Da suna ƙaryata ainihin ganin annabi a mafarki a ido da ido. To yanzu gashi ya kazan ma wannan dattijo tsoho ya zo ya fara ƙaryatawa. Wallahi mu duk wanda ya ce ya ga annabi mun tabbatar da annabin ya gani, domin annabi ya ce shaidan bai kama da shi. Amma da yake wannan tsoho da kiki ne kuma jahilin bawahabiye ne, sai gashi ya zo yana cewa wai watakila ba wani katon bahaushe ya gani ba annabi ya gani ba. Annabi ya ce fa shaidan bai kama da ni. Yadda aka tabbatar da wannan tsohon jahili ne, marra ani fil manami fa qadar al haqqa, duk wanda ya gani a cikin bacci gaskiya ya gani ni ne.
Shaidan na iya siffa wa kowa, amma bai iya siffan Annabi Muhammadu. In dai aka ce maka wannan Annabi Muhammadu, ko a wani irin siffa ka gan shi, to Annabi Muhammadu ne. Amma da yake wannan tsohon ƙuruciya ta yi gardama, tsufa ta yi gardama, cewa yake yi wataƙila wani Bahaushe ne maka gani, ba wai manzon Allah ba ne. To ku da ba kuke kora ganin Annabi, ku ne ba za ku ga Annabi ba. To bari dan shafa kan kai wannan tsoho in dan baka karatu, ka tabbatar da cewa sahabban Annabi sun ga Annabi kuma sun an so sako daga Annabi, kuma gashi an rubuta a cikin littafi. Ka duba cikin wannan littafin Hayatus Sahaba na Al'allama Muhammad Yusuf Alkandahuli, za ka ga inda shafi na kusan karatu muke baku karatu, sai mun baku kuke zuwa ku je ku duba. To za mu ci gaba da bincikowa mai ta baku. Shafi na 400 da shafi na 497, zaga inda ya fitar da ru'yat, zaga inda ya fitar da fihirisa, shine ru'yatu sahabati annabi fil manam, ganin da sahabbai suka ma manzon Allah a mafarki, ganin da sahabbai suka ma manzon Allah a mafarki. An gane ko? Idan ka duba Ibn Sa'ad ya fitar, sannan in ka duba hadisi daga Abu Musa al-Ash'ari, Allah ya kara masa yadda, ya ce shi Abu Musa al-Ash'ari kenan, Allah ya kara masa yadda, ya ce ƙala ya ce ra'aitu ka anni akastu jawadan kasira, na gani kamar ni na ansa wani kyauta mai yawa daga wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fandama halat, sai wannan kyautar ta ƙare, hatta baƙiyar jaddatun wahidatun, sai kyauta ɗaya ta wanzu. Fasalaktuha, sai na shiga ainihin ma'ana sai na riƙe ta, hatta in ta haitu ila jabalin, heda na je wani dutse a cikin baccin. Ina zuwa fa'iza Rasulullahi, sai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fauqahu, a saman dutsen, sai ga Annabi Muhammadu. Wa ila jambihi Abubakar, a gefensa akwai Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu. Wa iza huwa yumi'u ila Umar, sai ga shi yana nuni zuwa ga Umar. In ta'al, yana cewa taho. Fa qultu, sai nace inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tunda na ga ainihin Abubakar ko manzon Allah yana ce ma Umar zo, to mata Umar mutuwa zai yi. Eh, Annabi na kiran ka yana ka zo, sai na gane cewa mutuwa zai yi. Mata wa mata wallahi amirul, wallahi sarkin muminai mutuwa zai yi. Fa qultu, sai na ce ala taktubu bi haza ila Umar, shin wannan mafarkin da kai ba za ka rubuta ka kai ma Umar ba? Ya kamata ka rubuta ka kai ma Umar ga abin da ka gani a cikin bacci. Ga abin da ka rubuta, ga abin da ka gani menene a cikin mafarki. To kaga wannan hadisi ya tabbatar da ana ganin manzon Allah a ina? Sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a cikin mafarki. Na farko kenan. Hadisi na biyu shine hadisin Usman. Wannan hadisin Abu Musa al-Ash'ari shine ya ga manzon Allah a cikin mafarki. Hadisi na biyu kuma Sayyidina Usmanu bin Affan shine ya ga manzon Allah a cikin mafarki. Hadisi na biyu. Wannan ka duba Hakim ya fitar a cikin littafinsa hadisi daga Kasir ibn Salt ko kuma Kathirin ibn Salt, kala ya ce agfa Usmanu bin Affan radiyallahu ta'ala anhu fil yawmi allazi qutila fihi fastayqaza wa qala laula an yaqula an-nasu tamanna Usmanu al-fitnata lahaddastukum. Qala fa qulna aslahaka Allahu fahaddisna falasna naqulu ma yaqulu an-nasu. Fa qala inni ra'aytu Rasulallah. Sayyidina Usman ya ce ba dan kar in faɗa wa mutane abin da na gani a cikin bacci na su rinka cewa Sayyidina Usmanu tamanna Usmanul fitnata, Usmanu na janyo fitina da kansa, yana jawo mutane fitina ba, ai da na ba su labarin abin da na gani a cikin bacci. Qala fa qulna aslahaka Allah, Allah ya gyara lamarinka, fa haddisna, ba mu labari. Falasna naqulu ma yaqulu nasu, ai ba za mu rinka faɗan abin da mutane suke faɗa ba. An gane ko? Faƙala sai ya ce inni ra'aytu Rasulallah, wallahi ni na ga manzon Allah fi manami, a bacci na haza wannan da na tashi. Faƙala sai Annabi ya ce min innaka shahidun ma'anar juma'a, ya Usmanu, juma'a mai zuwa tare da mu za ka yi a aljanna. Allahu akbar. Sayyidina Usmanu ke ba da wannan labarin, juma'a mai zuwa tare da mu za ka yi sallah a aljanna. Annabi ya gaya mai. Wannan ba bishara ba ne? Ya tabbata ko bai tabbata ba?
Eh? Kaman kai ne fa misali, sai kai mafarki da manzo Allah, sai annabi ce maka je ka wajen gwamnan garinku, baka taba tunanin zaka iya ganin gwamna ba, ko je ka wajen shugaban kasan garinku, in ka je zai baka kyautan abu kaza. Sai kuma ka tashi ka je wajen, sai ya ɗauka ya baka. Wannan ba bishara ba ne? A cikin bacci kaga annabi ya faɗa maka, wannan ba bishara ba ne? To kamar haka ne annabi ya faɗa masa Sayyidina Usmanu a cikin bacci. Annabi Muhammad ya faɗa masa Sayyidina Usmanu a cikin bacci, yace innaka shahidun ma'anal juma'a. Wannan juma'ar da za ta zo ko, to za ta zo maka ne muna tare da kai. Eh, za ta zo maka muna menene? Muna tare da kai. Aikwa Sayyidina Usmanu kamun wannan juma'an ku aka kashe shi. Kaga hadisin manzo Allah ganin annabi, faɗan manzo Allah dai a cikin mafarki ya tabbata ko bai tabbata ba? Kuma faɗan da ya tabbata ko bai tabbata ba? Wannan hadisi in ka duba, Hakim ya ce haza hadisun sahihul isnad. Wannan hadisi ne mai ingantaccen isnadi. Imam Zahabi shi ma ya ce hadisi ne ingantacce. Sannan Sa'ad ya fitar da shi. Sannan Kasiru Salti shi ma ya fitar da kwatankwacin irin wannan, har ma ya ƙara ya ce wa zalika yawmul juma'a, wannan kuma ya faru ne ranar juma'a. Idan mun je gaba za mu haɗu da hadisin Abdullahi ɗan Umar, Allah ya ƙara masa yadda, wanda Hakim ya fitar da wannan hadisi. Ya ce anna Usmana, lallai Sayyidina Usmanu asbaha, ya waye gari, fa haddasa, sai ya ba da labari. Wani labari Sayyidina Usmanu ya bayar? Kala cewa inni ra'aytu nabiyya fil manamin lailata, na ga manzon Allah a cikin bacci a wannan daren. Eh, na ga manzon Allah a cikin bacci a wannan daren. Faƙala, sai ya ce ya Usmanu, ya kai Usmanu, a fitar inda na ka sha ruwa a wurinmu, ka taho wurinmu ka sha ruwa, ma'ana a wurinmu za ka sha ruwa. Fa ba Usmanu sa'iman, Sayyidina Usmanu ya waye gari yana azumi. Fa qutila min yawmihi, a wannan ranar wallahi an kashe shi. A cikin bacci ne, amma annabi ya gaya mai cewa a wurin shi zai sha ruwa, kuma washe garin aka kashe shi. Yana azumi, da annabi ya faɗa mai haka sai ya waye gari da azumi, kuma yana ainihin azumin aka zo aka kashe shi. A cikin bacci ne annabi ya ba da saƙo, kuma saƙon ya isa. Saboda haka wannan dattijan da nake dan shafa kanshi ya tabbatar da jahilai ne ba sa karatu. Wannan masu ganin annabi kenan, sahabbai ne suke ganin annabi a cikin mafarki, har ma annabi ya faɗa musu abu a mafarkin kuma abin ya rinka faruwa. Annabi ya ba su saƙo, saƙon kuma ya rinka tabbatuwa. Na baka guda biyu, ko da guda biyar ne barin baka, sai in baka sahabbai guda 100 wanda sun ga annabi a cikin mafarki, kuma annabi ya ba da saƙo ya ce abu kaza ku je abu kaza, kuma abin na faruwa. Dama Abdullahi bin Rawaha yana cewa fina Rasulillahi yatlu kitabahu yazan shakka ma'rufun min al-fajr sadi'u a ranar huda ba'da al-ama fa qulubuna bihi muqinatun anna ma qala waqi'u. Duk abin da annabi ya faɗa mana, wallahi Abdullahi ibn Rawaha ya ce sai kaga abin sai ya faru. In dai zaka sa idanu sai kaga abin ya faru. To Sayyidina Aliyu bin Abi Talib, Allah ya kara masa yadda, shi ma ya ga manzon Allah a mafarki. Ka duba Al'adani ya fitar daga Imamul Hassan, mai ruwayan ya ce, ko kuma a'a daga Imamul Husaini ne, anna Aliyan radiyallahu anhu, lalle Sayyidina Ali amirul mu'minin, kala ya ce laqiyani habibi fil manami, ya gamu da ni masoyina a cikin bacci, shine Muhammadun Rasulullah. Masoyina annabi ya gamu da ni a cikin bacci, ya'ani annabiya, yana nufin ya'ani nabiyallah, yana nufin annabin Allah. Sayyidina Ali ya ce fasha kautu ilayhi, sai na kai ma annabi kuka na, malaqitu min ahlil Iraqi, abin da nake gamuwa da shi na cutarwa mutanen Iraki. Aliyu ya ce a bacci na ga annabi Sayyidina Ali, nake gaya musu irin wahalar da nake gamuwa ta mutanen Iraki, bala'in da nake ciki na mutanen Iraki, na gaya wa annabi ba'dahu, bayan annabi ya koma ga Allah. Fa wa'adani arrahata minhum ila qaribin, sai annabi ya ce kwantar da hankalinka ya kai ƙarina, kwanan nan zaka huta daga wannan bala'in da kake ciki nasu, an qaribin zaka huta da wannan bala'in, in ji annabi ke faɗa mai Ali. Fama labisa illa salasan, bayan annabi, bayan Sayyidina Aliyu yayi mafarki da annabi, annabi ya ce mai ba za ka daɗe ba, ɗan ƙanƙanin lokaci zaka huta da su. Kwana 3 ya ƙara a duniya ya koma ga Allah. Wannan ba bishara ba ce? Annabi ya faɗa wa Sayyidina Aliyu ba za ka daɗe ba, za ka taho, kuma a mafarki, kuma bai wuce kwana 3 ba Sayyidina Ali ya koma ga Allah. Kun ji mafarkin Sayyidina Aliyu ko? To bari mu je mafarkin Imamul Hassan, shi kuma ɗan Ali radiyallahu ta'ala anhu, wanda in ka duba Tabarani ya fitar a cikin Ausat nashi, an falfalatul Juhfa, Daga Falfalatul Ju'fa kala ya ce sami'tul Hasana, na ji Hassan bin Ali dan Ali radiyallahu anhu ma, Allah ya kara masa yadda, yana cewa ra'aytun nabiyya. Hassan dan Aliyu ya ce na ga manzon Allah fil manama, a cikin bacci, muta'alliqan bil arshi, manzo Allah ya dan riƙe al'arshi haka. Wa ra'aitu Ababakarin, sai na ga Abubakar akizan bi haƙawayin nabi, ya riƙe gefen kwarzallan manzon Allah, ma'ana tufafin annabi. An gane ko? Kwarzallan manzon Allah, ba za mu ce annabi na da wando ba, to kaman wanda annabi shi ake cewa haƙu. An gane ko? Wa ra'aitu Umar, sannan na ga Umar akizan bi haqqi Abi Bakarin, shi ma ya riƙe gefen kwarzallan, ma'ana wandan Abubakar. Wa ra'aitu Usman, na ga Usman akizan bi haqqi Umar, shi kuma ya riƙe wandan Umar. Wa ra'aitu dama, sannan na ga jini yunsabbu minas sama ila al-ard, ana watso jini daga sama, jinin na kwararowa kamar ruwan sama zuwa ƙasa. Fa haddasa al-Hasan bi hadha, sai Hassan ya ba da wannan labarin wannan hadisi. Wa indahu, yake cewa a wurinsa qaumun mina shi'ati, akwai wasu jama'a. An gane ko? Akwai wasu jama'a na shi'a. In an ce a shi'atu ana nufin jama'a. Wa inna min shi'ati la Ibrahim, lalle a cikin jama'arsa akwai Annabi Ibrahim. Innal ladina farraqu dinahum wa kanu shi'a lasta minhum fi shay. An gane ko? Ita kalmar shi'a tana nufin jama'a. To a lokacin akwai jama'a ta Sayyidina Ali. Faqalu, sai suka ce ma ra'aitu aliyan, ba mu ga Ali ba. Gashi dai mun ga Abubakar ya kama gefen annabi, mun ga Umar ya kama gefen Abubakar, mun ga Usman ya kama gefen Umar, to ba mu ga Ali ba. Faqala al-Hasanu, sai Hasan ya ce ma kana ahadun ahabba ilayya min an arahu akizan bi haqqi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam min Ali. Ni kaina da ni wannan mafarkin, babu wani abu da ya kasance mafi soyuwa a cikin zuciyata kamar na ga Sayyidina Aliyu shine ya je kama gefen ainihin kwarzallan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Walakin na ru'ya ra'aituha. Ai wannan ba wani abu ba ne, mafarki ne dai kawai na gani, a mafarki ne. Kada mafarkin nan ya bai nuna cewa na gan shi ba, ai tunanin kaman ko bai da matsayi ne. A shi kanin manzon Allah ne. Anta minni bi manzilati Haruna min Musa. Annabi ya ce wa Ali, ya Ali, kai ɗin nan matsayinka a wurina kamar matsayin Haruna ne, dan uwan Annabi Musa, yayan Annabi Musa a wurin Musa. To kun ji sahabi na nawa? Na huɗu. Ya kai tsoho. Ka ji sahabi na huɗu wanda yake tabbatar da cewa ana ganin mutum a mafarki, kuma har ma a mafarkin a ba da saƙo, annabi ya ba da saƙo, kuma saƙon ya tabbata. Gashi nan a cikin littafi muke karantawa, ba da molanka ba. Saboda idan wancan malami ya ce, ko wancan mutum bawan Allah ya ce ya ga annabi a cikin bacci, annabi ya ce mai ka je wani wuri ka same ni, dan ya je ya sun nema tabarraki da wurin da annabi ya sauka, ko da ma sai sun nema tabarraki, wannan ba laifi ba ne. Annabi ne, annabi na da albarka a wurin ku ne, annabi bai da albarka. Amma mu duk abin da aka ce shi sa zaka ji Barhama yana cewa hasbi ara shay'an ra'ahu Muhammadu. Ni Barhama burina in ga abin da annabi ya gani. A ce annabi ya ga wannan wurin, zan je ni ma in ga wurin. To ƙaunar shi da annabi ce ta sa yayi mafarkin annabi. Annabi ya ce mai je ka wuri kaza. Ƙaunar shi da annabi ce da kuma gasgatawa da annabin yasa ya je wannan wurin. Amma ku tunda ba ku ƙaunar annabi, ba ku gasgatawa da annabi, shi yasa ba za ku gasgata da maganan ba. To bari in baka na huɗu ko na biyar ko? Bari in baka na biyar sai in daga sai in ban maka karatun ka karatun su yi yawa. Akwai sahabbai bacin su, akwai irin su Ru'yatu Abdullahi bin Salam, irin su Ru'yatu Abdurrahman bin Auf, irin su Ru'yatu Umar, Ru'yatu gasu nan dai, Auf bin Malik, Abdurrahman bin Auf, gasu nan dai sahabbai da yawa. Sai mu gaya maka irin mafarkin da suka yi da sayyidina Rasulullahi, kuma suka an so sako daga wurin annabi. An so saƙon ma ya zama addini. Sahabbai sun yi, ku ne kawai jahilai ba ku karatu. Ru'yatu ibn Abbasin nabiyya sallallahu alaihi wasallam fil manam, ganin Abdullahi dan Abbas da yama manzon Allah a cikin bacci. Khatib ya fitar a cikin tarihinsa, in ka duba mujalladi na farko shafi na 142, an ibn Abbas, Allah ya kara masa yadda, kale ce ra'aitu Rasulullah, na ga annabi Muhammadu fi ma yural mana fi ma yura fi ma yaran na'imu, a cikin abin da mai bacci yake gani, nisfan nahari, tsakiyan yini. Ash'asa agbara biyadihi qaruratun. Ba zan iya fassara wannan kalma ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, amma na san duk ɗalibin karatu ya san ma'anan ash'asa agbara. Amma a hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, biyadihi qaruratun, a hannunsa akwai ainihin ƙwarya, ƙarura. Faƙultu, ma'ana wani abin zuba ruwa ko abin amfani shi ake ce ma ƙarura. Faƙultu, sai na ce masa ma hazihi, Alƙarura, ya Rasulullah, wannan ƙwaryar kuma fa, wannan abin zuba ruwan kuma fa? Ƙala, sai ya ce damul Husaini wa ashabuhu. Abin da ke ciki shi jinin Imamu Husaini ne da ainihin sahabban Imamu Husaini. Allahu akbar! Jinin Imamu Husaini ne wa ashabu, da sahabban Imamu Husaini. Ma ziltu altaqituhu munzul yawmi fa nazarna fa iza huwa fil yawmi allazi qutila. Ban gushe ba ina tsinkayen wannan abin da na tambaye Abdullahi dan Abbas ya gaya min, da na tambaye manzo Allah sallallahu alaihi, ban gushe ba ina sa idanu, sai gashi a ranar da kuma yayi wannan maganan, a daidai ranar ne kuma aka kashe Imam Hussein. Annabi ne ya faɗa fa. A daidai wannan lokacin kuma, a daidai wannan lokacin aka kashe Imam Hussein. Wannan in ka duba, Ibn Abdulbarr ya fitar a cikin Al-Isti'ab nashi. In ka duba za gani mujalladi na farko, shafi na 381. An gane ko? Saboda haka kai wannan dattijon ƙaramin bawahabiye, yaranta ta yi gaddama, tsufa ma ta yi gaddama. Shi za ka fito kake faɗin munanan maganganu ga janibin masu mafarkin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma na san na ɗan shafa kanka, kuma na san saƙon nan zai isan maka. Don mai ɓaro ta ba inda saƙo na baya zuwa a duniya. Wahabiyawa, wallahi tunda kuka bari na horo social media, kun shiga uku. Motsi ɗaya kuka yi, wallahi sai na baku, sai na mai muku da martani. Saboda haka ina fata wannan karatu da aka baka zai isa zuwa gare ka, ya kai tsohon da rayuwa ƙuruciya ta yi gaddama, ga tsufa ma ta yi gaddama. Saboda a koma makaranta, a daina fitowa ana hawan ƙawara ga ilimi. Ya kamata ku yi karatu, ku san abubuwan da su baya suke faɗa yana nan a cikin littafi, ba da ka ba ne. Gashi dai na karanta muku a cikin littafin addini mabambantan malamai da suka tabbatar da haka. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.